Na'am, Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na Jami'us Sahihu, wato Sahihul Bukhari, wanda muna cikin Kitabul Jana'izi. Za mu tashi babu mauti yawmil isnaini. Na'am.
باب موت يوم الاثنين.
Yake cewa babi kenan, wato zai magana akan fadaral mutuwa, mutum a ce ya mutu ranar Litinin, to fifikon mutuwa a ranar Litinin. Na'am.
حدثنا معلى بن أسد حدثنا وهيب عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: دخلت على أبي بكر رضي الله عنه.
Ya ce to hadisin Mu'alla bin Asadin ya ɗaga shi zuwa ga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa Sayyidina Abubakar, take cewa na shigo gurin babana Sayyidina Abubakar Siddiq.
فقال:
Sai Sayyidina Abubakar ya ce,
في كم كفنتم النبي صلى الله عليه وسلم؟
yake cewa wato a tufafi nawa kuka sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suturarsa lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah? Ita sayyada, wato sayyidina Abubakar yake tambayar Sayyida Aisha. Na'am.
قالت: في ثلاثة أسواب بيض سحولية.
Sai take cewa a mun sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suturarsa sanda ya koma zuwa ga Allah a cikin tufafi uku ne. Sahuliya, wato saƙa ta Suhul, wato wani gari ne, alƙarya ce a cikin Yaman. Yawwa, shi nau'in tufafin saƙar Yaman ce, ƙwaya uku, tufafi uku, to da shi muka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sutura.
ليس فيها قميص ولا إمامة.
Eh, take cewa, sai take cewa amma a cikinsa babu riga kuma babu rawani, ba mai amfani da riga ba mai amfani kuma da rawani ba, in ji Saida sallallahu alaihi wasallama.
وقال لها: في أي يوم توفي النبي صلى الله عليه وسلم؟
To kuma sai na Abakar ya ce da ita, to a wata rana ne kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah?
قالت: يوم الاثنين.
Sai ta ce ranar Litinin. Wannan ai kaga ba zai yi sai na Abakar a ce ya manta ba. Yawwa, akwai dai wata hikima a ciki, ba wai ya manta ranar da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah ba. Wasu ke cewa a'a, wannan kamar yana yi mata ne wajen tausasawa, kamar wajen rarrashi, saboda zafin da ta ci na tafiyar shugaba sallallahu alaihi wasallama zuwa ga Allah bai kuma rabuwa gare ta ba, sannan kuma ga wani abun kuma yana nema ya faɗo mata kuma na rashin mahaifinta. To kamar shi ne a kaga a cikin magana akwai kamar wato kamar wani wato rarrashi. Na'am, tunda ba za ta yi a ce bai sani ba. Na'am.
نعم. قال: فأي يوم هذا؟
To sai ya ce mata, to yanzu yau wata rana?
قالت: يوم الاثنين.
Ta ce ai yau Litinin ne.
قال: أرجو فيما بيني وبين الليل.
Sai ya ce to ina ganin nima wafati na daga yanzu nan zuwa dare zan koma zuwa ga Allah, in ji sai na Abubakar yake gaya mata. Yawa, tsakanin nan zuwa dare shine Allah kuma zai lamarinsa.
فنظر إلى ثوب عليه كان يمرر فيه.
To kaga duk a cikin wannan akwai wannan kamar ikhbari ne da gaibi Allah ya buɗa masa ko? Yawa, amma haka an ai ba da wanda ya san zai mutu sai Allah. Allah shi sai san da kowa zai tafi. To amma zai iya buɗa bawansa, gashi ya buɗa sai na Abubakar har yake gaya masa ina ganin tsakanin yau zuwa dare ne tafiyar za ta zo. Na'am.
فنظر إلى ثوب عليه كان يمرر فيه.
To don haka sai ya duba zuwa wani tufafinsa da yake jikinsa, wanda a cikin wannan tufafin yake yin jinya.
به ردء من زعفران.
Ya ce a jikin tufafin nan akwai duk alamar za'afaran a jiki.
فقال: ثوبي هذا وزيدوا عليه ثوبين.
Sai na Abubakar ya ce to sai ya ce to ku wanke wannan tufafin nawa, sannan ku samu wani tufafin ƙwaya biyu ku ƙara a kansa.
فكفنوني فيها.
To ku yi min likafani da shi. Wannan ya yi don ya dace Wato da shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya tambaye ta tace an yi amfani da tufafi guda uku, shi ma sai ya ci to ga abin da yake so. Kuma ya tambaye ta yaushe ne yau, ta ce Litinin. Na'am.
قلت إن هذا خلق.
Sai da Aisha ta ce sai na ce to ah ya Babakarin, wannan tufafin ai tsoho ne.
قال إن الحي أحق بالجديد من الميت.
Sai ya ce to ai shi rayayye shi ya fi cancanta da sabon abu akan wanda yake matacce, akan wanda ya tafi. Kaga tun a lokacin ma shi kenan shi yana ganin ma tafiyar ta zo.
إنما هو للمهلة.
Sai ya ce dahir dai abin da wannan lilmuhulati ne, abu ne wanda yake na ruwan ciwo, shi kenan ruwan ciwo ne, shi kenan mutum zai abin nan kamar zai zagwanye. Kaga nan wajen wato akwai shine haƙiƙanin tawazu. Dubi irin martabarsa, shine na biyu a cikin wannan al'ummar sai da na Abubakar, shine na biyu. In ka ce in ka ɗauke annabawan Allah ga baki ɗaya babu kamar sai da na Abubakar. Amma kaga zai wafata har yake cewa wannan ciwo yake dangana kansa ma da kamar narkewar jiki saboda rashin ganin kai. To duk wannan akwai karatu a cikin ma mu ɗauka kan mutum ya dinga ganin kansa ko yana da wata maziya, ko dan Allah baka ilimi, ko Allah ya sa kai dan wani ne, wani mutumin kirki ne, ko wata kana wata ibada wannan ya ruɗe ka ka dinga ganin ai kai babba ne, ai kai ka gama da Allah, ai kai a ji tsoron Allah. Wannan shi zai nuna ma wato tsarkakar wa'annan bayan Allah, ka ji tsoron Allah kawai. Yawwa, duk abin da za ka yi ba za ka yi sahabin annabi ba, amma kaga wannan duk bai sanya su wato ganin kai ba. Dubu dai ahal badarin irin bisharar da aka yi musu, an ce da su if'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Haka Allah ya ce mu duk abin da za ku yi ku yi, Ubangiji ya gafarta muku. Amma kuma yaya aikin su, yaya tsoron su da Allah? Saboda shi Allah baya ƙuruwa. A bayan nan akwai wani ilimin na Allah wanda baka sani ba, shi yasa Allah yake abun tsoro. Ko a ruya kaga wata bishara, ruya ta gari gaskiya ce, kaga wata bishara ta gaskiya a cikin ruya, an nema bishara da wani abu ko a gaban alƙiyama ko a nan gaba, gaskiya ne, tunda ya tabbata a cikin hadisi mafarki wani yanki ne na annabta. To kan wannan abin ya san ya sa ka miƙe kafa ka dan ganin ai kai babba ne, ka zama wani katon waliyi. A'a, kan wannan ya sa ka jiji da kai, ko ka yi mafarki an naɗa ma rawani, duk wannan kada ya ruɗe ka, ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah kawai. To mu je.
فلم يتوفى حتى أمسى من ليلة الثلاثاء.
Don haka sai da na Abubakar bai wafati ba har sai da ya zama yayan mata, wato a daren Talata, a dai ranar Litinin ɗin daren Talata, a wannan ranar kuma ya koma zuwa ga Allah.
ودفن قبل أن يصبح.
Don haka aka binne shi da daddare tun kafin ya wayi gari. Na'am. To nan dai kaga yana nuni akan fadalar mutuwa ranar Litinin. Shi yasa kamar yadda ya zo a wata ruwayar Ibn Sa'adin ne yake faɗa, yake cewa dama shi sai na Bakar farkon fara rashin lafiyarsa, wato an ce ya yi wanka ne ranar Litinin a cikin Jumada Akhir kusan 20 ko da biyu ko da uku. To rana an ce akwai sanyi, to da ya wanka kuma shi kenan sai ɗan zazzaɓi ya kama shi haka, an ce ya samu kamar kwana 15. To daga nan kuma sai ya koma zuwa ga Allah a ranar Litinin daren Talata a cikin Jumada Akhir shekara ta 13 da hijira. Kuma wani abu kuma shi ma ranar Litinin, kuma shekara 63 ya a duniya, kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam aka yi shekara 63. Na'am. To don haka nan kaga shi wannan Ibn Hajar Qasqalani yake cewa ya yi ƙaunar wafati ranar Litinin saboda neman albarkar ranar, in ji Ibn Hajar Qasqalani haka ya faɗa. Sau haka shi yasa ka keɓanci wani abu ka ce zan yi ranar Litinin saboda taɗauratu na shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo ranar Litinin, wannan alkhairi ne. Kuma baka ce to ni ma bari ina so in yi abin nan ranar Litinin saboda kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kaza, yayi kaza ranar Litinin, an yi kaza, an yi kaza ranar Litinin saboda neman albarkar ranar. Kamar da sayyidina Abubakar kaga ya nema aikin su ya nuna haka. Na'am. Muje.
باب موت الفجأة البغتة.
Yake babi kenan shi kuma zai yi magana bayani akan mutuwar fuju'a.
Shine mutuwa ta baktatan kai tsaye ba tare da wani ciwo ko rashin lafiya ba, kawai mutum ya mutu.
حدثنا سعيد بن أبي مريم حدثنا محمد بن جعفر قال أخبرني هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم:
Sai da Aisha take cewa wani mutum ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an ce Sa'adu dan Ubada ne,
إن أمي افتلتت نفسها وأظنها لو تكلمت تصدقت.
ya ce ya rasulullah, mahaifiyata ta yi mutuwa, mutuwa wadda take ta baktatan, lokaci ɗaya ta mutu, kuma ina zaton cewa ita mahaifiyar tawa lauta kallamat, da a ce ta samu damar yin magana,
تصدقت.
to da za ta yi sadaka.
فهل لها أجر إن تصدقت عنها؟
Ta ce ya rasulullah, to yanzu ko akwai lada gare ta idan ne mata sadaka?
قال: نعم.
Manzo Allah ya ce na'am. Kaga ashe kai wa mamaci sadaka wannan abu ne wanda yake mai kyau. Kai wa mamaci sadaka, tun daga shi ya tambayi ya rasulullah ne mata sadaka, manzo Allah ya masa izini. Kuma ta nan za ka duba yawancin kamar mamaci in ya rasu a ja masa wani abu na alkur'ani ko a ja masa wani abu na ayoyin Allah, shi ma wannan daidai ne. Tunda ai ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah yana cewa wal kalimatu tayyibatu sadaqatun. Duk wata kalma wadda take tsarkakakkiya da daɗar kalma wadda take karɓaɓɓiya gurin Allah da manzon Allah, to sadaka ce. To akwai daddaɗar kalma kamar alƙur'ani? To sai ka karanta qul huwallahu, laqad ja'akum, yadda muke yi a ce inna adaina, Allah sayar da shi ruwan alkausara, duk sai duk wannan yayi, duk sadaka ne. Ko kuma a'a, akwai hadisi da ya zo a cikin sunan na Abu Dawud, akwai Amr bin al-As yake tambayar shugaba yake cewa ya Rasulullah, mahaifina yayi wasici da yan wato yayi wasici wato da yanta masa bayi bayi har guda 100, ko kuma ya ce bayi ne ko ya ce raƙuma 100 ne, na manta yadda ruwaya take. To amma dai shi ya tambayi manzo Allah Amr bin al-As a cikin ruwayar Abu Dawud. To kuma babansa ba musulmi ba ne. To akwai ɗaya daga cikin 'ya'yansa, 'yan uwansa, sai 'yanta masa ƙwaya 50, shi kuma yake nufin zai cike masa 50 ɗin 100 saboda zartar da wasicinsa. To shine a cikin hadisin Abu Dawud sai manzo Allah yake cewa innahu law kana musliman fa ataktum anhu aw tasaddaqtum anhu aw hajjtum anhu balagahu zalik. Inda a ce musulmi ne sai kuka yi mar yanci ko kuka yi masa sadaka ko kuka yi masa aikin hajji, duk wannan ladan zai kai masa. A aikin hajji babu tasbih, babu zikirai a ciki, duk akwai. Aka ce duk in kun yi wannan ladan zai kai masa. Ashe ke da mawaci in ya rasu a ja masa wani abu na alkur'ani, wannan duk yayi, ladan zai isa, zai kai masa. Na'am. To kuma dai nan a nan wajen ya duk shi Imam Bukhari a nan babin yana nuna wato ita mautul fuja'ati ba wai yana nuna wai rashin rabauta ba ne mautul fuja'ati. Akwai daga bayan Allah wanda su malamai sun siffanta su manya-manyan bayan Allah ne, amma an same su da mutuwa ta fuju'a din ma. Yawwa, kawai ita fuju'a abin da isa ba a santa, yadda malamai suka faɗa, mutum bashi da daman da zai zartar da wasici. Yanzu in mutum ya fita, Allah ya kiyaye, yana fita wani haɗari ko wane ne ya mutu, bai samu zartar da wasici ba. Amma in sai da aka yi jinya aka sha fama, mutum shi kansa ya ga alamun mutuwar, to mutum kaga shi kansa yana daɗa komawa zuwa ga Allah, yana daɗa neman gafara ga zunubansa, sannan kuma ya samu damar da zai iya yin wasici, ya ce wa 'ya'yana ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ina so a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To shi yasa ake sa. Amma ita mutuwar fuja'a wannan tana samun mumini, tana samun wani mumini. Dan ka ga mutum yayi mutuwar fuja'a ta a ce a to ka gani ba, a ba haka ba ne. Ga shi mahaifiyarsa kaga ta sahabiya ce, amma ta yi mutuwar fuja'a din. Na'am, mu je.
باب ما جاء في قبر النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر رضي الله عنهما.
To wannan babi kenan zai yi bayani akan shabbakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bigiran da duk duniya ba bigiri kamar wannan.
Nan inda manzon Allah yake, ko al'arshi bai kai wannan waje ba, saboda waje ne wanda ya tattare zatin manzon Allah, wanda kuma a duk halittun Allah an sani babu kamar annabi. Don haka inda manzon Allah yake, to nan ne zai fi kowa, nan ne zai fi ko'ina wannan waje Madina. Shi yasa shi Ibrahim ke cewa madinatu khairul haqi daibatu azamu biladi ilahi alamina wa afhamu mahallatun nasr Mustafa wa junudihi wa ansarihi wa annabi biyul mu'azzamu wa fiha mumarrul linnabi wa muqarruhu wa muqarruhu bi hal buqatul liyamin al baitu a'zamu. Yace akwai wani waje a cikin Madina wanda ya fi Ka'aba, shine inda zatin manzon Allah yake, nan ɗakin Sayyida Aisha sallallahu alaihi wasallama. To nan zai magana akan shabbakin shugaba sallallahu alaihi wasallama da na sayyidina Abubakar da kuma na Sayyidina Umar. Nam muje.
فأكبر.
Yawwa, faɗin Allah da yake cewa sun ma'amatahu fa akbara.
أكبرت الرجل إذا جعلت له قبرا.
Yawwa, ice fa akbartur rajula, wato ne wa mutum kabari, iza ja'altu lahu qabara, idan na sanya masa kabari, ne masa kabari.
وقبرته.
Ko kuma in ce wa qabartuhu, ai ma'ana ai dafantuhu, na binne shi.
دفنته.
Yana so ya fassara ma lugal ita kabar din ma tukunna kafin ya bayani akan siffar yadda shabbakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake.
كفاة.
Faɗin ta da yake cewa a cikin wal mursalat, yake cewa alam naj'al al-arda kifata,
يكونون فيها أحياء ويكونون فيها
ma'ana suna zamowa rayayyu a cikin ita ƙasa, wa amwatan, kuma haka ma a halin mutuwa ma suna zamowa a cikinta.
حدثنا إسماعيل حدثني سليمان عن هشام ها وحدثني محمد بن حرب حدثنا أبو مروان يحيى بن أبي زكريا عن هشام عن عروة عن عائشة قالت: إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتعذر في مرضه أين أنا اليوم.
Yake cewa sai da Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance wato yana nema a gurin matanninsa, wato a cikin wato jante ɗinsa wanda ya koma ga Allah a cikinsa, yana nema, yana mai tambaye su aina anal yau, a yau a ina nake, aina ana gadan, gobe kuma a ina nake. An sani shugaba sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malamai suka faɗa, yana kewaye ɗakin iyalansa ne alayhi salatu wassalam. An ce kowace ana bata yini ɗaya da kwana ɗaya alayhi salatu wassalam. To a wannan lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga tambayar matansa masu tsarki, yana cewa a ina nake yau, ina nake a gobe. Na'am, mu je.
استبداء ليوم عائشة.
Yake cewa wato an ce don nuna sansa wato izuwa ga ranar sai da Aisha, ranar kwananta.
فلما كان يومي
Na shine jinkirin izuwa kwananta, shine yadda yake son wato lokacinta ya zo, lokacin nauba ɗinta.
فلما كان يومي قبضه الله بين سحري ونحري ودفن في بيتي.
Ta ce to kuma haka ɗin ne matan shugaba suka yi manzo Allah izini akan koma ɗakin sai da Aisha, kuma sai ya zamo sanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah a daidai kwanan sai da Aisha ne, kuma zama manzo Allah yana ɗakinta. Shi yasa ya ce ta ce yayin da ya zamo a yini na ne qabadahu Allahu baina sahari wa nahari, Ubangiji sai ya karɓi shugaba sallallahu alaihi wasallama yana tsakanin gefe na, shine wani hari da kuma ƙirji na. Wadda fina fi baiti, tace kuma aka sanya shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin ɗaki na.
حدثنا موسى بن إسماعيل.
Wannan ya saka san darajar sai da Aisha,
الله أكبر.
ummatul mu'minin manya. Muje.
حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا أبو عوانة عن هلال عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي لم يقم منه:
Sai da Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wato janti wanda aka yi wanda ba a tashi ba daga shi ne kuma aka koma zuwa ga Allah.
لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد.
Ya ce Ubangiji Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara, sun riƙe kabarburan annabawansu ya zama masallatai.
لولا ذلك أبرز قبره.
Take cewa ba don haka ba, ta ce da in bayyanar da shabbakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
غير أنه خشي أو خشي أن يتخذ مسجدا.
To sai dai an ji shayin wato kar a riƙi wajen wato ya zama kamar wajen ibada, kamar yadda su Yahudun Nasara suka yi da kabarrukan annabawansu.
وعن هلال.
Daga Hilalu ya ce,
كناني عروة بن الزبير ولم يولد لي.
yake cewa shi Urwatu ɗan Zubairu alkunya ya min, amma ni walam yuladili, ni ba a yi min haihuwa ba, ba shi da ɗa. Kamar nan wajen wato ana Imam Bukhari yana tabbatar ma cewa shi Hilalu ɗin nan kakka ga ya karɓi hadisi da ana daga Urwatu, tabbas ya ga Urwatu. Yawwa, kuma Urwatu ne yake masa alkunya, wanda al'ada kuma wanci Larabawa sun fi wa mutum alkunya da babban ɗansa. To shi ya ce shi ba a mara haihuwa ba, bai haihu ba, kawai dai shi Urwatun ne da yake masa alkunya. Kaga tun da ya fi wannan labari gare shi, an tabbatar ya gan shi ɗin.
حدثنا محمد بن مقاتل أخبرنا عبد الله أخبرنا أبو بكر بن عياش عن سفيان التماري أنه حدثه أنه رأى قبر النبي صلى الله عليه وسلم مسنما.
Ya ce shi Sufyan Tammar ya ba wa Abubakar bin Ayyashin labari cewa shi ya ga raudan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shabbakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama musannaman. Ya ce sai ga shabbakin abin ɗagawa, an ɗan ɗaga shi, ba a wai lebur ɗinsa ya haɗu da ƙasa ba, sai gan shi musannama kamar abin yi wa tozo, an ɗan ɗaga shi. Don haka wasu daga cikin malamai kamar Abu Hanifa da Imaluku da Imamu Ahmad suka tafi akan cewa shi kabari ana so a ɗan ɗaga shi, amma ba ɗaga mai yawa ba, kuma a ɗan ɗaga shi ya zama ya rabu daga da ƙasa. Wasu kuma malaman kamar mafi yawan Shafi'iyawa, su kuma sai suka tafi akan cewa a tasdihu ɗin a fadaru min tasnimi, yi ƙasa ɗin a shafe shi, shi ya fi akan a ɗaga shi ɗin. To wannan maganganu ne dai na malamai. Yawa, shi yasa kaga wato ya ga siffar shabbakin manzon Allah sallallahu alaihi a iya wannan siffar, a irin wannan siffar, wato abin ɗagawa. Domin sanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah, ita sai da Aisha bata bar ɗakin ta ba, tana ɗakin. An ce ta sa wani labule ta kare, tana shiga kuma cikin ɗakin ta abin nan ɗinta, in almajirai masu neman ilimi sun zo ta fito kuma. Sanda sai na Abubakar ya koma zuwa ga Allah, mahaifinta ne shi ma, an ce tana shiga cikin ɗakin, komai tana zaune a ciki. Amma da sai da aka kawo sai na Umar, to kaga nan kuma an kawo maharaminta, an ce to sai zama ba ta shiga wajen kuma, sai tana mai rufe jikinta, wanda a da kuma tana shiga ma ba ta rufe jikinta ba, mai gidanta ne a wajen sallallahu alaihi wasallama. Kai, wannan ta ji daɗi a ce mijinta shine annabi. Sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Yawwa, kuma aka kawo babanta. To da aka kawo sai na Umar kuma, to sai kuma ya zama an ce tana sa hijabi a jikinta in za ta shiga wajen. Yawa, kuma an ce sai ta sa wani labule sai ta kare wajen, waje mai daraja kenan. Na'am.
نعم. حدثنا فروة حدثنا علي عن هشام بن عروة عن أبيه لما سقط عليهم الحائط في زمان الوليد بن عبد الملك أخذوا في بنائه.
Na'am. Yake cewa wato Urwatu yake cewa lokacin da wani ɓangare na ɗakin Sayyida Aisha ya sulmiyo a zamanin Walidu ɗan Abdulmaliki yana imara, wanda gudun shekara 70 kenan da hijira, lokacin ruwa ne an ce ɗan taɓa wajen suka zo suna gyara nan ɗakin Sayyida Aisha, aka zufi bina'i, sai suka haɗu cikin gina ɗakin.
فبدت لهم قدم.
Suna cikin gina ɗakin, wannan ginin da ya ɗan sulmiyo, ƙasa sai ta ɗan zaizaye, kawai sai suka ga wata ƙafa a cikin ƙasa, suka ga wani diddigi. Fafazi'u, ai dukkanin sai suka ruɗe, suna zaton wannan diddigen diddige ne mai alfarma, diddige ne na manzon Allah.
ففزعوا أنها قدم النبي صلى الله عليه وسلم.
Saboda haka sai suka ruɗe, Suka shiga cikin halin gigita. Fama wajadu ahadan ya alamu zalika.
فما وجدوا أحدا يعلم ذلك.
Saboda haka ba su samu wani wanda ya san wannan siffar kafar da ta bayyana gare su ta waye ba, ba su samu wanda ya san haka ba. Shekara kusan 70 lokacin sai da Aisha ta koma zuwa ga Allah, duk manyan sahabbai a lokacin yawancin su duk sun koma zuwa ga Allah. Hatta qala lahum Urwatu, to sai da Urwatu, shi kuma daman sai Urwatu an sani dan Asma'u ne, mahaifiyarsa ya sai da Aisha ce, kusan rayuwarsa duk a gurin sayyada yi ta ita, shi ya san komai.
حتى قال لهم عروة:
Sai ya ce la wallahi ma hiya qadamun nabi sallallahu
لا والله ما هي قدم النبي صلى الله عليه وسلم
ya ce wallahi wannan ba diddige ne na manzan Allah ba, wa ma hiya illa qadamu Umara,
رضي الله عنه.
kafar sai na Umar ce ta bayyana sai suka ganta. To ta nan kuma kaga a cikin wannan akwai darajar Sayyidina Umar ana shekara wajen 70, shekara kusan 70, amma kuma ya yi wata wurasa ta manzan Allah. Annabawa ne ƙasa ba ta taɓa jikinsu, shi ma sai ga shekara 70 jikinsa yana nan ƙasa ba ta taɓa ba. Wannan ya yi saka san darajar Sayyidina Umar. Ai haka ne ko? Yawwa, saboda haka masu yin rashin ladabi ga wannan janabi mai alfarma na Sayyidina Umar su kiyaye. Yawwa, duk abin da ga Allah ya kawo shi kusa da manzan Allah to mai tsarki ne. Tun da kaga Allah ya kawo Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suke da makotaka da manzan Allah a halin ana duniya, a halin an koma ga Allah, kai ka san waɗannan babu kamar su. Shi yasa sanda Sayyidina Umar yayi shahada, ai Ibnu Abbasin, Sayyidina Ali abin da ya faɗa kenan, yake cewa ai damun na san Ubangiji zai sanya ka tare da shugabannin naka guda biyu, in ji Sayyidina Ali. Ya ce da yawa na ji manzon Allah sai ya ce da khaltu ana wa Abubakar wa Umaru, na shiga ni da Abubakar da Umaru, na fita da Abubakar da Umaru, na yi kaza da Abubakar da Umaru. Ya ce da yawa nake jin manzon Allah komai sai faɗi Abubakar sai faɗi Umaru, wanda duk za mu zo shi nan gaba a cikin wannan littafi. Wannan ya saka san darajarsu. Na'am.
نعم.
Wa an Hishami.
وعن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها أوصت عبد الله بن الزبير: لا تدفني معهم ودفني مع صواحبي بالبقيع لا أزكى به أبدا.
Daga Hishamu, daga babansa Urwata, daga Sayyida Aisha take cewa, daga Sayyida Aisha hakika ta yi wa Abdullahi dan Zubairu wasici, shi ma dai dan Asma'u ne, dan yatta ne, ta yi wasici cewa kada ka, take cewa idan ta mutu kada ka binne ni wato tare da wato shugabanni. Ma'ana tana wasici kar a binne ta a nan inda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake. Wadfinni ma'a sawahibi, ta ce ku rufe ni tare da ‘yan uwana, su ne matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke baƙi'a. La uzaka biyi abanan, ta ce dan kar in zamo a zo a fifita na a tsarkake na a kansu nan gaba, a ce su suna baƙi'a ni kuma gani ina makotaka da manzan Allah. Ka ji fa wannan fa shine sufanci, abin ta kar a fifita ta akan ‘yan uwanta. Gashi wato neman fifiko akan addini ana ganin ma haka ne don wannan waje mai daraja, amma don kar a fifita ta akan yan uwanta. To shi sa yan uwa mu dinga kiyayewa, kar ya zama burinka kullum ya zamo kai burinka ya zama ka samu uluwi kan jama'a, ka ɗaukaka kan jama'a, a ce kai kafuwa ne. Ko da aikin alheri kai, ka yi aikin alheri mai yawa, idan kai shi na Allah idan ya aikin alheri mai yawa sai ga yana janyewa ma inda za a yi bayaninsa don kar a ɗora masa wata daraja. Yawwa, wato dai wannan yana nuna mana dai mutum kada ya dinga ganin wani fifiko a kansa ga kowa. Duk inda ga ɗan uwanka kakka yadda ka dinga jinyo wani abu da za a ga kana da fifiko a kansu. Kaga abin da karatun ne yake nuna mana kenan. Balantana haka dinga goma ganin a zuciya ka dinga ganin ai kafuwa na kafuwa na kafuwa ne. Shi so ake abin shine muridantaka. Kai muridi so ake ka ga baki ɗaya ka baji kanka. Da zarrar da ka duba kaga ta fi ka. Kai ko kwaɗo ka gani ka ga ya fi ka, yana da wata jarar baka da ita ba, sai dai kawai kana da fifiko, kai Allah ya ka ɗan adam ya karrama ka, Amma ka ji tsoron zaluntarsa ko wata dabba. Shi yasa ya cikin hadisi yake cewa inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in, komai Allah ya rubuta a kyautatawa akan komai, komai, ko dabbar da zaka yanka ka kyautata mata. Kar ka ga cewa ai kai ka fito, ka dinga ganin wani uluyu da wane ne akan ta, aka kaskanta kanka, baiwar Allah ce. Sai dai daraja kai dan adam ne. Shine tsarin sufanci, kaga cewa ka baje kanka, baka ganin kanka da wata daraja. Kar wato dangananka ko kai dan waliyin Allah ne zame ma hijabi, ka dan ganin kai wani ne, ko ilimin ka dan ganin ka fi kowa ya sa ka dinga keta al'umma. A'a, wannan kai girman kai. Ko kuma a'a, Allah baka wata daraja ko maziya akan al'umma, wannan ya sa ka dinga ganin ai kai ka fifita kowa. A'a, ka baje kanka, kaga kai ba komai ba ne sai Allah. In kaga yan uwanka, ka dinga ganin yan uwanka musulmi sun fifice kama, ka dinga, shine tawazu. Tawazu'un ba ka zo ka dinga in ka ga mutum ka fada a gabansa ba, wannan sun ce ma girman kai ne, dan zai sa a dinga ganin ai wani ba dama akwai tawazu'u. Shi tawazu'un a zuciya yake. Sau da yawa wani za a gan shi a dinga cewa girman kai ne da shi, amma kuma tawazu'u ne da shi. Yanzu ba ga Annabi Sulaimanu ba, sarki ne, ya mulki duniya, ya mulki aljanu da mutane, da duk ya mulke su, amma kuma shugaban zahidai ne ma, ya fi kowa zuhudu. To Allah kiyaye mu. Je mu ƙara sababin ko?
نعم.
A ba zai gamba ko?
حدثنا.
Yana da ba mu tsaya a nan. Mu ɗauko diwani.